Ke gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Rana Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a ɓoyen cibi, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi ba sabon magana ba ce. Za a ce tun lokacin da wannan sabon gwamnati ta shugaba Ahmed Bola Tinubu ta zo, ta yi alwashi kahin ta shigo, ta shigo kuma ta ɗebe wannan. Abubuwan da suka faɗi kamar abubuwan da ita gwamnati ta faɗi za a gani, mun ga wasu. Abubuwan da 'yan ƙasa ke magana akan idan aka ɗebe wannan tallafi ga abin da zai tasowa, shi ma mun ga wasu. Abin magana ana yanzu shine, domin ba sabon magana ba ce, an yi ta yau, an yi ta jiya, kuma har yanzu ana nan ana yin ta. Abin da an magana shine, mun ga dai cewa ita gwamnatin tarayya ta ce idan aka ɗebe za a samu kuɗi maƙudai, kuma lallai mun gani cewa ƙarshen wata, kowane wata a cikin Najeriya aka tara kuɗi fiye da tiriliyan 1 a raba ma jihohi domin su ayyuka da sauran wasu abubuwa. Sannan kuma su talakawa sun ce idan aka ɗebe wannan tallafi, to za a samu matsaloli irin na tashin goron zaben abubuwa irin su abinci, tafiye-tafiye da dai sauransu. Saboda haka suna ganin cewa za a samu wahaloli waɗanda a teta da wannan. So mun ga wagga ko mun ga waccan, amma akwai abin da gwamnatin tarayya ta ce wanda yanzu kam kanmu ya ɗaure a kai ne. An ce idan aka ɗebe tallafi, to mai zai samu ko'ina, saboda dama ta an ka bari kowa ya sayo ya sai suwa, saboda haka babu batun bin layi. Amma yau idan muka koma ko kuma muka diba a Najeriya yau, me ake gani? Layi ko'ina, sannan kuma fetur gama ya yi tsada, kuma ba a ko samu ne, wasu ma sun aje motocinsu. Yau abin da muke so mu tattauna kenan, kuma tare da ni a tattauna wannan abi ina tare da Alhaji Abubakar Usman, wanda ya kasance shine shugaba na dillalan ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta ta jihar Sokoto. Malam Alhaji Abubakar Usman, mune maka barka da shigowa a cikin shirinmu na Ranar Wanka, wanda masu magana kan ce ba ɓoyen cibi.
Gaskiya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, ina dai da kai da mai saurare duk kun ji irin ɗan abubuwan da na faɗi a game da matsalolin ga na jaye tallafi da kuma halin da muke ciki yanzu na matsalar rashin samun hetur a gidajen mai ya kai mutane suna cikin wani hali.
Ƙwarai gaske.
Shin ku ne ƙungiya ta dillalan wannan hetur? Idan aka ce haka, muna zaton ku ne ke da alhakin kai fetur a cikin ko kuma a kwararraba a kowane gidajen mai da a cikin Najeriya. To, shin haka abin da muke tunani ne ko dai wannan abin da muke tunani ku ke da hakkin rarraba shi, ku ne ɗin, ko da a'a, menene muhimmancin ko kuma menene ayyukan wanga ƙungiya taku?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sai in ce ƙungiyar dillalan man fetur ta jiha, ta ƙasa baki ɗaya, tana ɗaya daga cikin wani ɓangare na raba man fetur a gidajen mai.
Masha Allah.
Saboda shi man fetur yana da kusan kashe uku. Akwai wanda ake kira major marketers. Akwai waɗanda ake kira independent marketer. Akwai kuma NNPC. Ita kuma kana ganin gidajen manta suna ɗauke da wannan logo na NNPC.
Gaskiya ne.
To, duk waɗannan kashe uku su adda alhaki na kai mai gidajen mai a cikin faɗin ƙasa. To mu kuma namu ɓangare, mu tamu ƙungiya, kana mu masu zaman kansu ne, wanda suke mu za mu je mu sayo da kuɗaɗen mu, mu je kuma mu sayar da kuɗaɗen mu. Kuma mu ne waɗanda gwamnati ta janye tallahinta game da wannan man sana'ar da muke yi.
Ku ne aka jefa, to su sauran fa babu wani tallafi?
Eh to, su akwai tallafi za mu ce, saboda NNPC, kun ga, ka ga cewa ita NNPC tana matsayin kanta, kuma kamfani na wanda gwamnatin tarayya take da hannu dumu-dumu a ciki. Don haka da su da gwamnati har yanzu masu yi musu dakon mai, har yanzu gwamnati na biyan su. Major marketer su ne irin su za ka ga Oando, su AP da sauransu, su kuma wannan kamfuna su ma har yanzu suna biyan masu yi musu dakon wannan man fetur. To mu ne wanda babu kowa bai da alaƙa da mu. Mu dole za mu je mu nemi mota haya, mu je mu so kayan nan, mu zo mu zuba a gidajen mu.
To wato ni dai kada kila in buga mu je wani wuri da ni da kai duk mu ɓace, mu ɓadda masu kallon mu da sauran mu. Saboda an ce an janye tallafi. Kuma yanzu ga bayanin da aka yi, kamar abin wasu na ana ba wasu tallafi, wasu ba a ba su da sauransu. To yanzu dai ba shi annan ba. Alhaji Abubakar, na tabbatar da cikin ƙasar ga haki kuma kana ganin yanayin da ake ciki, ga dogon layuka. A nan Sokoto inda muke zaune mun gane su, kuma a wasu jihohi duk muna ganin su. Wai me ka faruwa?
Ok, to abin da ke faruwa gaskiya ga wannan wuyan man fetur da ake ciki na ƙasa baki ɗaya, ba matsalar Sokoto ba ce. Matsala ce wadda ta shahi Najeriya baki ɗaya. To abubuwan da suke faruwa, dama dai ba mun fito hutun sallah, sai kuma ya zan cewa da muka koma mu sayo mai, sai muka tarar da mafi yawa depot-depot ɗin da muke sayo man nan a Lagos babu. Kwata-kwata babu. Mun biya kuɗaɗen mu, muna jira depot ta bamu kaya yau, ta bamu gobe, babu kwata-kwata. Mun yi binciken mu, iya ɗan binciken mu, to me yake faruwa? Gashi mun biya a depot depot a bamu kaya kuma an ce babu. Su kuma sai suka yi mana bayanin cewa babu man saman ruwa. To, sai muka jin bayani na hitowa ga NNPC na cewa akwai jiragen su yanzu suna da mai, akwai wani jirgi wanda idan ya yi lodi ya zo, ba zai zo nan gaba, ba zai zo nan kusa ga Lagos ba, zai tsaya tsakiyar ruwa ne.
Kila girma gare shi.
Yana da girma sosai. Wanda shi kuma yana amfani da ƙananan jirage. Wanda ƙananan jiragen ga su ne suke zuwa a can tsakiyar teku su ɗebo mai a wurin wannan babban jirgin domin su kawo su zuba depot depot. In an zuba depot depot, mu kuma nan ne mun biya depot depot, mu kuma za a lodo muna mu zo zuwa ga gidajen mu. Su muka ji suna bayanin cewa ai babu wa'annan ma jiragen ƙanana sun tafi. Amma dai suna ƙoƙarin ganin yadda za a yi su kira su su dawo domin a ci gaba. To wannan tsaikon shi ya kawo duk Najeriya babu. Saboda babu shi a inda muke sawowa. Wannan shi ne ɗan takaitaccen bayanin abin da muka ji ya ɗan faru a can saman ruwan. Yana daga cikin abin da ya kawo wannan matsalar. Matsala sai ta biyu, abin da mafi yawan mutanen mu kuma ka tunani. To an dawo hutun sallah, da kamin azumi mun ɗan yi ƙorafi muna bin gwamnatin tarayya bashi. To wannan ƙorafin da muka yi, muka ce to mutanen mu gaba ɗaya na Najeriya kuɗaɗen su na can, ita PEP ta riƙe. Ma'aikatar da adda haƙƙin biyan kuɗaɗen dako. Ana biyan biliyoyin kuɗi masu yawa. To a wannan lokacin sai shugaban wannan ma'aikatar ya yi ƙoƙari, shine Maishanu, ya yi ƙoƙari an fara ba makitoci biliyan 13 daga cikin ɗaruruwan biliyoyin da ake bi.
Mun ji an ce kamar wajen biliyan 300.
Eh, ake bi, sama ga biliyan 300 ake bi. To amma wannan lokacin ya ɗan yi ƙoƙari ya ba da biliyan 13. To biliyan 13 mafi yawa, wani mafi yawan mu ma wanda suka samu kuɗaɗen ko cewa ne wasu ba su kuɗaɗen ba su ma, wasu kuma ba su ma samu ba. To gaskiya shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ya sa babu jari hannayen makitoci, 'yan defender marketer, mu kuɗaɗen mu duk suna can an riƙe. To zai zan cewa da idan kana iya, kana da hali na ka sa mota 10, mota biyar, ya zan gidan man ka koyo shi akwai mai ba a cin ma. To kuɗin mota uku suna can an riƙe. An baka da 'yan mota ɗaya, wani ma ba bashi da mota ko ɗaya ba, wani ma sai sun haɗa su biyu, su uku, su huɗu su je su so wannan motar. To shi ma yana daga cikin abin da ya kawo matsalar mai a Najeriya. Mun koka mishi ko wannan satin, amma sun ce insha Allah za su duba basukan su biya domin wannan matsalar mai ta hita. Don a koyaushe idan kuɗaɗen mu na can riƙe, wannan matsalar ba za a fice ta ba. Don sai in kana da jari kai ɗan kasuwa, za ka je ka so fetur ka zo ka zuba gidan manka, al'umma su ji sauƙi. Amma lokacin da gwamnati ta riƙe ma kuɗi, kaga nan mutane za su zage mu, suna ta ɓace mu, ba su ga mai, ba su ga mai ba. Mu kuma alhali an riƙe mana waya, ɗan jarin mu na can an riƙe. Don haka koyaushe muna kira idan an ka sake mu insha Allahu, to za a ga mai ya wadata cikin ƙasa.
To yanzu kana son ka ce min abubuwan da mutane ka tunani. Domin su masu kasuwanci na man fetur ko kuma yawanci wasu 'yan kasuwa na Najeriya, ana tuhumar cewa ko sun haga wata 'yan matsala, to sukan yi amfani da wannan matsala Domin su ƙara tasu matsaloli, su ƙara samun kuɗi. Ala kulli halin, duk inda an ka ɗauko abin da aka gani shine koyaushe 'yan kasuwa, ko ma ba na hetur ba, amma dai na hetur ɗin, sun yi komi ƙoƙarin a samu matsala, saboda ƙila abin da sun ka daɗe ba su samu ba, cikin minti 3 ko cikin kwana 3 sai su same su lullunka riba. To kana ganin su mutane masu tunanin haka kenan ba haka ba ne?
A'a, ba haka ba ne gaskiya, wannan zargi kawai ne. Wannan zargi ne. Wannan tsadar wuyan man da ake cikin Najeriya, ɓangare ɗaya, a ɓangaren bayani ɗaya yana nuna cewa gwamnatin tarayya tana da niyyar ta rage ma man fetur kuɗi. Ta dalili da su NNPC da gwamnatin tarayya sun yi magana cewa koyaushe dalar nan Ta sauka za su rage kuɗin mai.
ta sauka.
Koyaushe dalar nan ta ƙara kuɗi kuma muna iya samun kanmu mun samu hauhawar farashi. A lokacin kwanan baya da dalar mu ta Najeriya ta kai kusan 2,000, ita NNPC sai da ta ranta kuɗi da federal government. Ta zo ta yi tumfaya kada man ga ya tashi daga 600. Da lokacin ba su aro kuɗi suka sa ba, da tun kwanan baya, watannin baya, za mu ci gaba da sayan mai naira dubu 1,100, 1,200. To amma sai wannan gwamnati da NNPC suka ɗauki wannan subsidy. To yanzu sai mu masu depot depot sai suka ji wani tsoro a lokacin da dala ta sauke. To tun daga alƙawarin NNPC da gwamnati. To tun da dalar nan ta sauke, suna expecting ɗin cewa insha Allah yana yiwuwa gwamnati ta rage kuɗi. Ana haru mu sun fara hitowa ana cewa gwamnati za ta mayar da shi 450. Su kuma ga su suna riƙe da shi kusan 600. Sai wasu suka daina sowa gaba ɗaya. Gudun kar ka je ka so shi da 600, gwamnati ta yi announcement ɗin cewa man ga ya dawo 450, ka faɗi. Wanga part of daga cikin matsalolin da sun ka ƙara faruwa ne. Wannan tsoron ya ƙara kawo mana matsala wannan man. Sai da suka ƙi sawowa gudun kar su faɗi, sai daga baya kuma aka waye gari kuma ba abin da ake haufi ba haka ba ne. Wannan yana ciki kenan.
Tunda ma dala ita kanta ta sake.
A dalar to ta sake, gwamnatin mai ta riƙe kuma kila ta kasa riƙe wannan tsarin.
To yanzu da kenan idan muka ce kenan tunanin mutane na cewa dai duk abin ga dai kuma kila siyasan masu sai da hetur ta ana iya cewa gaskiya na.
A'a, to ba zai a ce gaskiya ba ne, saboda su ba sai da hetur ba ana duk Najeriya independent ko major market babu wanda adda haƙƙin ya je waje ya so mai. Ba mai so mai, NNPC kaɗai take odan mai. Idan NNPC nan ta yi odan man ta kawo a ƙasa, sannan mu za mu je mu sawo. Yanzu da a ce mu muke zuwa waje, mu hita waje mu sawo. Kaga da sai a ce ai mu mun kai wani meeting muka ƙi zuwa waje muka sawo man. To NNPC ga da ka zuwa waje ta ƙi ta so man ta kawo, ya za mu yi?
To ita ka tsoro, wanga tsoron da ka faɗi ɗazu, ita ka tsoron a ta sawo kuma a sauke tun da ita ke saukewa.
Ita ka sauke kuma bata kawo ba.
To ɗazu muna magana da kai, kayi magana akwai kashi uku. Akwai irin ku, akwai kuma major marketers, sannan kuma akwai NNPC.
Independent.
Independent akwai. To ya aka yi duk waɗanga kala guda uku? Idan waccan matsala ku ta shafa, kila ga kuɗin ku can an riƙe. To su ko major marketers wa, su ko NNPC, ya aka yi duk aka haɗu kuma aka samu ga matsala ta rashin?
Eh, to dama ita matsalar mai in ta faru, ummul haba'isin ta NNPC. Ita a komai da komai. Idan mai ya wadata a ƙasa, to ƙoƙarin NNPC ne. Idan mai ya taƙaita a ƙasa, to rashin ƙoƙarin NNPC na. To inda aka hito baya NNPC take wannan ƙoƙarin tana samar da man. To amma zuwa bayan nan sai abin ya zama mata ta sa ta haɗu da wasu matsaloli wanda su kaɗai suka san waɗannan matsalolin nasu. Sai ya zama babu man ma saman ruwa bale a so. Dama na gaya maka tuhumce-tuhumce cikin matsalolin da ake tunani sun kai guda uku, ana tunanin su sun kai haifar da wagga matsalar. To ita wagga tana ciki, waccan tamu kuma tana ciki. Wannan matsaloli ne wanda ake tunanin su da suka haɗu suka haifar da matsalar mai a ƙasa.
Masu kallon mu, kamar da kuka gani, yau muna tattauna ne akan matsalar rashin isassun man fetur da ke gaba ɗaya cikin Najeriya, kuma da irin yadda mutane ke wahala suke sayan shi da tsadar gaske. Za mu je rabin hutu rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba.
Su kansu jama'a, a gaskiya abin da ya shafi sha'anin tsaro, mutane sun sake jiki.
Ko shi kanshi Obasanjo, ran da aka kashe Sardaunan yana ina? Yana wani gidan? A wani gidan yake kuma a wani gidan aka kashe Sardaunan?
To ni dai ba so in ballo.
Magana ai mun yi magana, ai ba ni ke magana ba, kai ke magana.
Ka keɓe wasu 'yan ƙalilan mutane ka ce su adda sani, su sun ka san komi, su ka rayawa, su ka kashewa. To da shi ka ji babban matsalar ƙasar mu.
Ita matsalar Najeriya dogaro da man fetur shi kadai don samun kuɗin shigowa daga ƙasar waje.
Amma wannan bala'i Ya fi ƙarfin gwamnati.
Kuma yanzu kana kallo nan jakar uba da kyar ake yi, ake ya fita ana irin cin kitsan nan a wuta, haka ba ake zama.
Ba mulkin soja ba ne, mulkin farar hula ne.
Mu canza aƙidojinmu, mu koma ma gaskiya.
Wani ya ce uban kuturu, in ji wani fasto ya ce uban kuturu ya kaɗa.
A sai an ba a sai
Sai an aka ƙara masu biyu ya zama bakwai.
Ranar wanka. Ranar wanka.
To masha Allah, barkamu da daga hutun rabin lokaci. To, in dai ba su kallo saurare ba su manta ba, muna tattaunawa ne da Alhaji Abubakar Usman, wanda yake shi ne shugaban ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta ta jihar Sokoto. Alhaji Abubakar, kamar yadda muka fara tattauna tare da kai, mun ce ɗaya daga cikin abin da gwamnatin tarayya ta ce kuma ta wa 'yan ƙasa alƙawali shine idan aka jaye tallafi da ake ba fetur, to gwamnati za ta samu kuɗi, kuɗin shiga. Kuma lallai mun ga wannan, don mun ga ana ta rabon kuɗi ko ce wata tiriliyoyin kuɗi. Ɗaya daga cikin abin ta ce kuma idan aka ɗebe, to batun tsiyan mai da shiga layi ta ƙare, tunda kowa za a ba shi dama ya je ya sai man shi. Saboda hakan ga kamar da MTN ta da sauran abubuwa, za a samu kamar competition, wato ya kasance kowa na ta ƙoƙarin ya za shi kawo saboda wani ya sayi. Amma dai kamar yadda muka gani, abin da ka faruwa yanzu kamar haka nan kan bata faru ba, tunda ga motoci nan, ga mutane nan cikin layi, kuma mutane kullum cikin wahala yadda za a yi ma su samu wannan hetur. Wai me ke faruwa?
To, assalamu alaikum. Dama dai abin da yake faruwa, tun farko mu mun yi ta kira lokacin da tun tsohon gwamnati da suke cewa za a cire tallafi, za a cire tallafi. Muna ta kira gwamnati ta duba girman Allah, ta duba al'ummar ta ƙasa, kar ta cire tallafin man fetur.
To Alhaji Abubakar, dama dai kowa ya san idan aka ɗebe tallafi zai yi tsada. Amma abin da muke tambaya a nan shine, ya aka yi tunda an zanna lokacin da ƙila da Sakkwato da irin su Abuja da Kaduna sauransu, mutum da kuɗi ne bai ga hetur ba. Sannan kuma ko yanzu sai ya bi layi an yi faɗa da shi, muna ta gani irin yadda ake faɗa a gidajen mai da sauransu. To kuma mun ga cewa da ƙarshe ai gwamnatin ta yi ta unhwani, ta yi ta gwada mutane har mutane suka fara yadda da abin da ta faɗi. Shin yanzu ku da a cikin wannan marka ta hetur wadda kuke sai kuke tantalakata da sauransu, shi me ka faruwa? Ya aka yi ita gwamnati ta kasa biya mutane buƙatoci na cewa idan aka ɗebe tallafi to mai zai samu ko'ina?
To gaskiya, magana ta gaskiya, ya kamata mu haɗa ma kanmu gaskiya mu 'yan Najeriya. Wato har koyaushe in dai ba Najeriya sun taho sun gyara matatun na ƙasar ba. Ya zan cewa kaga mu yanzu ƙasar mu Najeriya muke haƙo man nan. Muna da matatu a Najeriya, muna da su a Kaduna, muna da su irin Warri, Port Harcourt, wanda suke na ƙasa ne. Da mun sani muna lokacin da muke tace abinmu, ba mu taɓa shiga matsalar man fetur ba. To amma har yanzu idan ba gwamnati ta to ta gyara waɗannan matatun ba, ya zama man mu ne muke haƙowa kuma a ƙasar mu muke tace abinmu. To kaga wannan shi ɗaya zai sa mu hita matsalar man fetur. Amma idan har koyaushe za mu haƙo ɗanyen mai, mu je mu sayar da shi, mu je mu so tatacce mu kawo, wannan hanya a je a kai, a je a dawo, dole wata rana a haɗu da matsaloli kamar irin wannan da aka haɗu da ita ta jirage. Jiragen nan Najeriya ma ba ta ma da jiragen nan, sai ta ɗauko su haya. NNPC ba ta da jirage, haya take ɗaukowa. To duk abin da sai ka ɗauko haya, to koyaushe za ka iya fuskantar matsala. Amma da yanzu a ce cikin ƙasarmu mun gyara waɗannan matatu, gwamnatin ƙasarmu ta gyara mana waɗannan matatu, yanzu Kaduna kaɗai tana iya ba arewacin Najeriya mai a waye gari bayan da za a samu wuyan mai. To amma tun da gwamnati ta kasa gyara su, ko kuma ta sayan ma 'yan kasuwa su su gyara domin ƙasarmu, idan muna yin man nan a ƙasarmu, to insha Allah muna da nan bayan da za a yi mu shiga matsala ce.
To ai yanzu duk kowa muna da masaniya cewa akwai ɗan ƙasa wanda annan ya yi wannan kamfani Dangote, wanda albarkacin ma shi wannan aiki har mun ga cewa shi kuɗaɗe na sayan diesel ya sauko.
To wannan shi Dangote kamar da muka gani ne, kusan tun bara aka ce zai buɗa, zai fara sai da hetur, zai fara sai da hetur, har yanzu bai fara sai da hetur ba. Amma alhamdulillah wannan watan da ya shige ya fara sayar da gas. Shi ma gas ɗin ai sayo shi yayi. Ba Najeriya ta bashi kuruk ɗin da ya gyara ba, ya fidda gas ɗin.
Gas ɗin shi ma sayo shi yanda ita NNPC take zuwa ta sayo mai waje, haka shi Dangote ya je ya siyo odar gas.
Shin gas ya odo ko dai gurɓatacce ya odo?
Ba ma gurɓatacce ba, misali wannan gas ya shigo da shi, shi Dangote. To kaga ya shigo da gas, shine sa gas ɗin ya rage mai kuɗi. In ka kula yanzu gaba ɗaya wannan watan da ya ƙare, shi Dangote gas kawai yake sayarwa a refinery ɗitai. Amma dai yanda muke ji cewa shi ma hetur ɗin wannan watan na biyat, kamar insha Allah wanga wata na biyar zai fara sayar da hetur. To amma dai irin yadda muke ta ji ne a baya, yanzu ba za mu iya tabbata ba, za mu iya gaskanta ba, za mu iya karyatawa ba, sai in ya fara mun gani. In ya fara mun gani, to muna sa rai insha Allah Najeriya wannan refinery ta Dangote an ce tana iya ba rabin Afirka mai. To in dai haka ne, to muna tunanin duk ranar da ya fara, daga ranar muna tunanin insha Allah mun hita matsalar hetur a Najeriya.
To yanzu dai ka a kaice matsayinku na 'yan Najeriya, tunda dai kowa ƙasar shi ana zaton ya kishi, aƙallan bai kamata a ce kila kuɗin da zai samu ɗaya yake diba ba. A samu kuma a tausaya ma jama'a.
Shine.
To matsayinku na masu kishin ƙasar nan, shin wai wani ƙoƙari annan kuna yi yanzu ganin cewa wannan matsalar da mutane ke ciki an kawo sauƙinta?
Gaskiya alhamdulillah, ai kowa ya san yanzu wannan satin da ya shigo ba ɗaya yake da wancan sati na baya ba. Satin baya sai ma ka biɗe mai a gidajen mai babu. Amma wanga satin, musamman in ce ma Sokoto yanzu, ba za ka ma iya ƙirge gidajen man da adda mai ba. Saboda dogon layin da muka gani wancan sati, yanzu babu, sai ka kuma motoci gaba ɗaya a cikin gidajen mai suna jira.
Sai dai tsada ko?
Wannan kiran da muka yi, Allah a taimaka a kawo agaji saboda al'umma yanayin da suke ciki. Ba mu yi tunanin ma tsada ba, abinda muka ce mu je mutum ya je ya so ko nawa. Saboda ita shi hetur an ba da dama kasuwa ta buɗe take. Mutanen mu nan wasu sun tashi sun sheƙa sun je Kano sun so, sun je Kaduna sun so. Wannan mai shi na to muka sasso muka dawo muka zuba a cikin gidajen mu na jihar Sokoto. Shi sa ga jihar Sokoto gaskiya alhamdulillah kwana 3 zuwa 4 an samu sauƙin layuka. Mutum ba zai ce sai dai ce ya sayi da tsada, kuma ita tsadar in babu abu dole tsada ya kasance. Saboda mu ma da tsadan muka so, dole mu sayar da tsada. Yanzu gwanda ka sai lita hetur a gidan mai naira 1,100 da ka sayi a black market naira 2,000 ko 3,000. Shi muka gani, muka ga yan black market suna ta sayan ma al'umman mu naira 2,000 lita. Muka ce to wannan ba za mu iya haƙura da wannan ba. Mu je mu so, gwamma mu so shi da tsadar mu zo mu sa 1,100, mutane za su dan samu sauƙi saɓanin 2,000. Wannan shi ƙoƙarin da muka yi wannan sati.
To wannan dai ƙoƙari kamar za a ce emergency na ko kuma irin wato ɗan ƙoƙarin da aka yi domin a yi maganin matsalar yanzu. To wane ƙoƙari ko kuma wane abu kaka ganin ku ƙungiyar ku a Najeriya gaba ɗaya za ta yi domin kawo wannan sauƙi a ƙasar gaba ɗaya?
Eh, lalle ƙungiyar mu gaba ɗaya ko shekaran jiya ma mahiyar ciyamomi na dafa dafa na ƙasa sun yi meeting, sun yi kira ga ita ma'aikatar da makitoci ka bin kuɗi, sun yi kira da ta biya su. So muna son mu yi amfani da waɗannan kuɗin mu ƙara da waɗanda gare mu, mu je mu yi odan man nan ya wadaci ƙasa baki ɗaya. Kuma yana ganin shi ma shugaban wurin ya karɓa kiran, ya ce insha Allahu za su fara rage ma 'yan defender makita, za su fara rage musu bashi. Duk lokacin da kuɗaɗen mu suka dawo, to insha Allahu 'yan ƙasa za su ga mai ba zai sake yankewa ba insha Allahu, saboda ko ANPC bata bamu ba, muna da jarin kuɗaɗen mu da za mu iya hita waje mu so. Bale kuma ga Dangote muna tunanin za mu raba kafa ko ina. In ba mu samu ba nan, ba mu samu nan. To dama ƙoƙarin mu in kana riƙe da kuɗin, in gwamnati ta bamu kuɗin, za mu yi wannan ƙoƙarin. In bata bamu ba ne, wannan tana iya sake faruwa, saboda idan ko shi babu jari hannunka, ba abin da za ka iya yi.
To a taƙaice za a iya cewa kenan wannan matsalar da 'yan ƙasa ke fuskanta ba su ɗaya ke fuskantar ta ba, kuma kuna ta fuskantar ku matsaloli.
A mun ma 'yan ƙasa fuskantar matsala.
To.
Mun fi 'yan ƙasa fuskantar matsala. Shi ɗan ƙasa abin da ɗaya matsalar zai fuskanta, ya je gidan mai ya sha mai babu. To mu kuma matsalar da muka fuskanta, jarin mu da muke son ma mu soma an riƙe. Kaga mun mahi 'yan ƙasa cikin muna neman 'yan ƙasa su ma muna addu'a da Allah gwamnatin tarayya ta shigo domin a biya mu kuɗaɗen mu. Domin in mun sa mu kuɗaɗen mu, shi zai sa mu so man ga yanda mai sayan mai da ya shigo gidan mai ko minti 1 ko 2 ba zai yi ba ya sha mai ya wuce.
Na'am. Wasu 'yan ƙasa suna zargi ku da cewa kuna da manga, maimakon ku sai suwa ga gidajen mai, amma sai a sai ma 'yan bumburutu aka ce musu da daddare, su kuma su je suna sai mutane da kuɗi da yawa.
Ok, to gaskiya mutane na kawai ke tunanin wannan, saboda duk wanda yanzu ya je sayan mai da rana zai ga layin yan bumburutu ana zuba musu. A dokan mu yanzu ba mu yadda mutum ya rufe gidan mai ba cikin dare ƙarfe 1 ko 2 ya zo ya buɗa. Mun yi kira ga hukumomi, duk gidan man da suka gani ya buɗa cikin dare, Allah su kama shi. Mu kan mu kungiyance za mu rufe wannan gidan man.
Na'am. To a ga bayanin ka kana ta mana bayanin kuna biya kuɗi masu yawa waɗanda kusan, shin wai waɗanne kuɗi ne kuka biya, kuka biya gwamnati ko kuma kuke biya waɗannan kuɗi?
Eh, to kuɗin da muke bi kuɗaɗen mu na dako. Idan muka so mai daga Lagos, gwamnati za ta biya ka kuɗin dakon da za ka to Sokoto ka sayar da shi. Wannan kuɗin dakon shi zai sa ka samu farashi ɗaya da Lagos. Idan ana sayar da shi 600 Lagos, Sokoto ma 600. Saboda an bi a wannan kuɗin dakon. To wannan kuɗin dakon suna muke bi, gwamnati tana tattara mana, suna ta riƙe mana, bata ba mu abin mu ba.
So shin har yanzu ana bashe su ne ko dai waɗanda kuka biya bashi na
Tun waɗancan da muka bi tun ga tsohon gwamnati har yanzu kusan gwamnatin na shi wata 8 ko nawa ma, har yanzu bata ba mu kuɗaɗen mu.
Amma dai yanzu ba a biyan waɗannan kuɗin.
A yanzu suna nan muna bin su, ba su yanzu an daina biya.
Ina nufin Tunda an cire
Tun lokacin da aka cire tallahi, dama shine a tallahin. To da aka cire, kamata a biya mu bashi, sai aka riƙe mana bashi. An daina ba mu kuma an riƙe mana bashi. Shi bugu biyu din da aka yi mana.
Masu kallon mu sauran mu yau da kun ji inda ta kaya tsakanina da Alhaji Abubakar Usman, wanda kuma shine shugaba ƙungiyar masu dillalin sai da fetur a na jihar Sokoto. Alhaji Abubakar, muna godiya bisa
Assalamu alaikum warahmatullahi. To mun gode sosai, Allah ya saka da
Mu haɗu wani sati inda kuma insha Allah za mu ɗauko wani akan wata lalura mu tattauna domin ci gaban arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba ɗaya. Na gode.
Ranar wanka, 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 ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar